Wannan dai ita ce ciyawar kan ɓarawo wacce muke ta bayani a kanta tun kwanakin baya da magungunan da take yi. Wannan kuma farfarar dawa ce tamu ta gargajiya. Wannan kuma hulba kenan, wato ‘'ya'yan hulba. Shi kuma wannan alkama kenan. Wayannan abubuwa ana haɗa su waje ɗaya a niƙa, a riƙa yin kunu da shi, a sa zuma da madara. Macen da take fama da matsalar ƙananan nono, idan tana son nonon ta ya girma, sai ta riƙa shan wannan kunu. Yana da tasiri yanda ya kamata. Yanda ake haɗin, za a zuba alkama misalin gwangwani 4, dawa misalin gwangwani 4. Amma fa wannan dawar kafin a sussuke ta ne daga jikin soshiyarta, na haka sai an sussuke ta, an sheƙe ta, ‘'ya'yan dawar ake amfani da su. Kan ɓarawo gwangwani 1, hulba gwangwani 1, sai a haɗa su a niƙa. In ya zama gari a tankaɗe, sai a riƙa ɗiba ana yin amfani da shi yanda ya kamata. Insha Allahu idan ana sheƙa shi, wato ai salala kenan wanda yake kamar kunu, sai a sa zuma daidai yanda ake buƙata. In ba a buƙatar zuma ba sai an sa ba, madara ma sai a sa daidai yanda ake buƙata.